China nan da ake zargi da kisan wata mata, Ummu Kulsum Sani Buhari, a jihar zuwa gidan yari. Laifin da ake zargin Mr. Geng Quanrong da aikatawa ya ci karo da sashi na 221 na kundin dokar manyan laifuka a Najeriya. A baya-bayan nan ne dai ƙungiyar 'yan China mazauna Kano suka yi Allah wadai da lamarin, kana ita ma gwamnatin Kano ta lashe takobin ganin an tabbatar da yin adalci. Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotunan Kanan, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Bayan karanta masa tuhumar da aka gabatar a gaban kotu ta bakin wato lauyan gwamnati, Barista Khalifa Awal Hashim, sai ita kuma kotu suka bayan ya karanta sai ya nemi cewar wato kotu ta ba su dama don su koma don su shirya wato caji domin a gabatar da shi a gaban babbar kotun.
Kenan ma'aikatar shari'a ce ta gurfanar da shi ko wurin da 'yan sanda?
Eh, ma'aikatar shari'a, ka san su ne alhakin gabatar da ƙara yake gaban su.
To, da wanda zargi aka kai shi gaban alƙalin?
Yanzu ka san wanda aka fara gabatar da shi a wannan takardar ce ta farko ta gurin 'yan sanda, first information report. Ita kuma dama wannan takarda tana ƙunshe da information ne, ba wai ita ce ainihin caji ba, ita zargin da aka rubuta a nan. Saboda haka to abin da aka gabatar da shi kenan gaban kotu.
To, kan wani zargi ne wannan?
Zargin laifin kisan kai, aikata kisan kai.
Akwai wani lauyoyi waɗanda suka samu halarta daga ɓangaren su?
To, ga zuwa yanzu dai yau ɗin nan da aka gabatar da shi babu wani lauya da ya zo a madadinsa. Dan daga nan ma shi alkalin cikin irin adalci na shari'a ya ba shi shawarar cewa to ya kamata a ce ya samu lauya, tunda shi laifi zargin da ake wato a laifi babba dole sai da lauya a saurari wannan shari'a. Daga wani lokaci kuma sai aka daga shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2022.
Yanzu yana ina?
A yanzu kuma an ba da umarnin a tafi da shi gidan gyaran tarbiyya a ijiye shi a can har zuwa wannan rana da aka ambata.
Bangaren shari'a suna da masaniyar sarai cewa irin waɗannan manyan laifuka kotunan magistrate ba su da hurumin saurara irin wannan ƙara. Amma an ga duk sanda aka samu irin wannan koke ko irin wannan shari'u, sai a ga an kai su can maimako a kai su babban kotun jiha.
Eto, ba shakka mutane da yawa za su yi wannan tambaya. Alƙalan kotun magistrate suna da dama da doka ta ba su da za a gabatar masu da laifi komai girmansa, kuma za su yi taking cognizance, wato a gabatar da mai laifin a gabansu, amma ba za su saurari shaida akan wannan ƙara ba. In suka yi taking cognizance kuma za su iya ba da umarnin a kai shi gidan gyaran tarbiyya a ijiye shi har zuwa wani lokaci da ainihin za a samu shawara daga ofishin babban lauyan gwamnati da yadda za a yi da wannan mutumin.
To, kamar shi Mr. Frank Geng Quanrong ɗin da aka karanto masa laifukan da ake zargin sa da shi, ya kai ga amsa shi ko kuwa?
Eh, ai ka san ba su ma'aikatar shari'a ta bakin lauyansu su suka karanta ga tuhumar da muke wa wannan, shine taking cognizance din. Ai ga tuhumar da muke wa wannan, ai ba a kai ga jin ta bakinsa ba, kotu ba za ta yi la'akari da wannan ba.
Baba Jibo Ibrahim kenan, mai magana da yawun kotunan jihar Kano. To, Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin mai shari'a Olukayode Ariwoola a matsayin babban jojin ƙasar bayan sun shafe kusan sa'a guda suna masa tambayoyi. Shugaba Muhammadu Buhari ne dai ya nemi amincewar majalisar tun gabanin su tafi wani dogon hutu na wata 2.